الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya kaddara muka ƙara haɗuwa a cikin wannan wato darasi babba wanda ake magana akan amalul qulub, wanda wannan babbar cibiya ta shirya, wato Africa TV, kuma sannan bayan haka nan da haɗin gwiwa wato da tsangaya na Africa TV suka shirya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu kuma ya sa mu tsira, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan abubuwa da malamanmu suka tattauna kai ko suke tattauna kai fi mizani hasanatina. A wannan a darasin da ya gabata mun yi magana akan mahimmancin shukur da kuma asabar da rida. To yanzu za mu ƙara ɗorawa akan mun yi magana akan shukur da sabar, yanzu kuma ar-rida. Rida, abin da ake ce ma rida, kusan in aka diba kamar cikin littattafan da Ibn Qayyim ya yi magana, ana magana rida ita a wannan tafi daraja akan wato asabar, domin sabar suka ce kamar martaba ce ta awam wanda ya zama dole kowa sai ya yi, amma rida ita martaba ce ta alkhuwas, waɗanda suke wannan zababbu. Saboda haka zababbin bayan Allah suke kaiwa wannan martaba ta rida, ta yadda mutum zai zo in an mai wani abu ya ce gara ma da hakan ya faru ya fi masa da bai faru ba. Wannan sai zababbu. Amma shi ko sabar wannan na awam ne wanda za a ce dole ne mutum ya zama ya kame daga tashakki, koke-koke. Wa huwa alqana'atu bi shay'i wal iktifa'u bihi, shine gamsuwa da abu da kuma isuwa. Mutum ya zama ya gamsu da abu, ya ji mutum ya samu wadatan zuci ga abu, ya ji ya isan masa, ya yi masa. Wa mahalluhu ba'da husulil fi'li, shi ko matsayinsa kafin abu ya abun nan ne, bayan abu ya faru ne. Shi ko tawakkul kafin ya faru ne, can baya da muka yi magana. War rida bi qada'illahi min a'la maqamatil muqarrabin, yarda wato da wannan hukuncin Allah. Idan Allah ya hukunta abu, mutum ya yarda, baya shakka, baya tunanin wani ne ya jawo, baya tunanin wani ne ya sa masa, baya tunanin wani abu. Wannan kololuwan matsayi ne, wannan matsayi ne na waɗanda suke muqarrabun, wannan matsayin waɗanda suke kusa da Allah. Wa huwa min thimaril mahabbati wat tawakkuli wa du'a'illahi ay an yazila al makruha wa la yunaqidu ar-ridha bihi. Wannan aka ce wannan wa huwa min thimaril mahabba, wannan yana daga cikin fa'idan samun son Allah, wa tawakkuli da dogara ga Allah, ita wannan rida. Wa du'a'ullahi an yazila al makruh la yunaqidu rida bihi. Amma idan mutum ya shiga cikin wani hali sai ya koma yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah kai mana maganin wannan musiba, Allah kai mana maganin wannan abu, to wannan ba a cewa mutum bai yarda da Allah ba, domin ita ma du'a'i ko kuma du'a'i ma da mutum zai yi, ko shi ma du'a'i da mutum yake yi, ai shi ma ibada ne. Don haka in mutum ya shiga wani hali sai ya fara roƙon Allah, Allah ya mai maganin wannan, ba a cewa mutum yanzu bai yarda da hukuncin Allah ba. Saboda haka wannan shine ar-rida. Waɗannan kenan. Bayan nan sai kuma wasu daga cikin ayyukan zukata su ne wannan alkhushu'u war raja wal khawf, su ma ɓangare uku, kamar yadda muka yi wancan ashukuru was sabaru war rida, su ma haɗe. To wannan kuma alkhushu'u war raja wal khawf. Waɗannan abubuwa guda biyun nan na ƙarshe, raja wal khawf, da kuma wancan na baya da muka yi almahabba, wannan alhubbu war raja wal khawf su ne ake ce maraka'izuddin. Dole ne sai da su addini zai tafi, kamar yadda za mu ga bayani nan gaba, dole sai an haɗa su. Amma khushu shi kuma wannan a ko'ina sai an abun nan ɗinsa, shine mutum ya riƙa girmama Allah tabaraka wa ta'ala. Shine aka ce al-khushu wa huwa at-ta'zim wal inkisar wa dhul, shine mutum ya girmama Allah tabaraka wa ta'ala, sannan mutum ya sare a gaban Allah, shi ba kowa ba ne, ya kankan da kanshi. Qala Huzaifa: iyyakum wa khushu'in nifaq, ina maku kashedi wa khushu'an nifaq, da ka wato kankan jin tsoro irin na munafuci. Faqila lahu: wa ma khushu'un nifaq, menene wannan khushu na munafuci, menene shi? Qala: an tara al-jasada khashi'an Wal qalba laysa bi khashi'in. Shine kaga mutum a fili a jikinsa kamar mai tsoron Allah, yana nuna tsoron Allah, amma a cikin zuciyar shi kuma bashi da tsoron Allah. Wa qala Huzaifa radiyallahu an, Huzaifa ya ce awwalu ma tafqiduna min dinikum al-khushu. Farkon abin da za ku rasa ga addinin ku shine tsoron Allah, al-khushu. Wa ayyu ibadatin ay yushra'u fiha al-khushu fa innal ajra 'alayha biqadri al-khushu'i fiha. Kuma duk ibadar da aka ce akwai khushu'i ciki, dole in za a yi ta sai an hada da khushu. To kuma ana ba da sakamako ne gwargwadon yadda khushu'in yake, kamar sallah. Shi yasa in an zo sallah za a iya yin sallah mutane a sahu ɗaya a daidai suna jere, amma in an zo ba da lada kuma lada ta bambanta, ta wani ta fi ta wani, saboda wani ya fi wani khushu'in, wani yanda ya kankan da kai ya ji tsoron Allah, wani shi ba haka yi ba. Da haka dole ne sai ya zama an bambanta. Da haka gwargwadon khushu'in mutum gwargwadon kuma abin da zai samu. Saboda haka wannan shi yasa ake son mutum ya zama a sallah yana taka tsantsan, yana sane duk abin da zai shagaltar da mutum, waya ne, wasu abubuwa masu ɗauke hankali, duk wani abin da zai sa mutum ya zama ya rasa wannan khushu'in, to mutum ya zo ya zama ya yi sallah ta awwabin, irin na masu bauta. Haka ce fa idza ataita ila sala, idan ka zo sallah, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya da duk abin da yake cikinta. Washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhihi, ka shagalta yanzu da fuskanta ubangijinka wanda kake sallah saboda shi, ka sani yana kallon ka. In ka zo sallan nan ka sani Allah yana kallon kai, kaman kai ma kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda haka mutum ya zo sallah da zama wannan, saboda magabata sun yi magana cewa mutum zai iya yin sallah shekara 60 yana sallah, watakila ba shi ko ɗaya ba, kuma wannan duk saboda rashin khushu'i ne da rashin sanin abin da ya shafi sallah. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala alil musalli laysa lahu min salatihi illa nisfaha ko ribuha wa khumsuha. Wani an yi magana ko abun nan ba, ya yi sallah, mai sallan bai da kaso sai ɗaya bisa hudunta ko rabinta ko ɗaya bisa biyar ɗinta ko kuma ɗaya bisa gomanta ma. Bal qad la yakunu lahu min salatihi shay'un, wani ma yana iya yin sallah bai sami komi ba. Me yasa? La'adami wujudil khushu'i fiha ay tamaman, saboda ba samu khushu'i ba. Saboda haka wannan abun nan ne. Kuma abun da ya shafi Allah, dama mutum zai kankan da kai ne. Mutum ba zai ma Allah yanga da aiki ba ya ce wai shi ya aikata kaza dan haka yana jin kaza, domin duk abin da ka yi shi ya fara sauƙaƙe ma, da bai sauƙaƙe ma ba da ba kai ba. Da haka wanda suka yi girman kai a nan duniya, suka nuna isa, suka nuna abun nan, in an je lahira za a kaskanta su, a mai da su mafi kaskancin halitta, sannan kowa ya tattaka su, sannan a tattara su a kai su wani kurkuku da ake ce mashi Bulus, saboda sun yi girman kai. Wannan Bulus din wani wuri ne da ake ɗaure waɗannan masu girman kai, a shayar da su abincinsu da abin shan su, dattin 'yan wuta da guminsu da amansu da komi, haka ake ba masu girman kai. Da haka khushu dole ne mutum ya riƙa yin wannan, yana girmama Allah, yana inkisari, yana mai da kanshi shi ba kowa ba. Sai arraja. Arraja huwa nazaru ila si'ati rahmatillah, shine mutum ya riƙa fata, yana lura, yana kallo, yana jiran samun rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Wa didduhu alyasu, kishiyan shi shine ɗebe tsammani. To ba so kuma mu ɗebe tsammani ga Allah. Shi yasa aka ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Saboda haka kada a ɗebe tsammani daga rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Wal amalu ala raja'i a'la minhu ala al khawfi minhu, li'annahu, wato mutum ya riƙa yin aiki da fata shi yafi akan ya ta yin aiki dan tsoro. Li'annahu yurisu husna dhanna billah, domin kana fata shi ke sa mutum ya kyakkyawan zato ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma gashi nan wallahu yaqul ana inda dhanni abdi bi, saboda haka ni ina nan inda bawa na yake zato na. A wani wuri aka ce sai ya zaton abin da ya ga dama. In kana zaton Allah zai ma alkhairi, Allah zai rufa ma asiri duniya da lahira, to wannan shi yafi kyau akan mutum ya tsammanin cewa Allah ba zai mai rahama ba. In mutum ya haka yayi mummunan tunani game da Allah. Kuma sannan kuma sai dai kuma mutum ana so ya tsaya bainal khawfi war raja, yana tsoro yana fata. Idan mutum ya dinga fata da yawa zai sa kuma ya saki jiki. Idan kuma mutum ya dinga rashin fata shi kuma zai ja matsala shi ma. Saboda haka sai mutum ya taka tsantsan, bai tsananta ba anan, bai tsaya mustawa tarafai, ya tsaya tsaka tsaki. Sannan akwai shi wannan wa huwa ai darajatani, daraja biyu ne. Ulya, akwai na sama, min amali ta'atin wa yarju man amila ta'atan wa yarju thawab Allah, wanda ya aikata da'a kuma sannan yana fatan abun nan ɗinsa. Mutum zai zama ya aikata da'a sannan kuma ya riƙa fatan Samun abun nan sakamako daga Allah. Wannan shine maɗaukaki. Qalat Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minin Aisha ta ce, ya Rasulullah, wannan aya da aka ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, waɗanda suke yin abin da ya cancanta, sun yi abin da duk suke iyawa na aiki, amma suna cikin jin tsoro, wai menene ake nufi? Ta ce huwa alladhi yasruqu wa yazni wa yashrabu al-khamra. Wannan mai jin tsoron shine daga cikin su wanda zai yi zina, ya yi sata, ya sha giya, wa huwa yakhafu Allah azza wa jalla, yana kuma jin tsoron Allah, shi ake nufi? Qala, sai ya ce, manzon Allah ya ce, ya binta Siddiq, ya diya Siddiq, ba haka ba ne, walakinnahum alladhina yusalluna wa yasumuna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum. Su masu wannan da ake magana su ne waɗanda suna yin sallah, suna yin azumi, suna yin sadaka, amma suna tsoron ko ba karɓan masu ba. Mun yi karatu a cikin wani littafi da muke bayanin cewa lalle mutum zai aiki, shine tuba da aka yi maganan tuba. Mutum ya yi aiki, ya yi aiki tukuru, sannan kuma ya riƙa sa ran yana tunanin ba za a karɓan masa ba, shi kanshi ko ba a karɓan masa ba, ai kaga ba zai saki jiki ba. Don haka yana yi yana ƙarawa. Duk lokacin da mutum ya ga yayi wani aiki yana jin ba zai ƙara ba, ai yayi tunani ne an karɓi wanda aka yi, ko kuma yana yanga yayi da yawa. To Allah kuma ba a yi mai haka, da an yi haka aiki ya lalace. Mun karanta cikin at-tazkira, aka ce wani ya zo, aka ce ya mutu, sai aka yi mafarki an gan shi, aka ce yaya ka haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala? Ya ce abun yana da ban tsoro, domin an ce ya kawo ayyukan da ya fi burge shi wanda ya aikata yana ji da su, sai ya ce ya sauke Ƙur'ani sau 360, sai aka ce to ba karɓi ko ɗaya ba. Ya ƙara zuwa ya ce ya karanta, ya je aikin haji sau 33, aka ce to ba karɓi ko ɗaya ba. Da yake shi ya san abin nan ɗin, sai ya ce to, sai ya ce ma Allah ta na zo wurinka ba da tinƙaho da aiki ba, a'a, na zo ina neman rahamarka da falalanka. Ya ce to da wannan ne ake tsira a wurina. Saboda haka mutum ba zai tinƙaho da aikinsa ba har ya ma Allah yanga, domin mutum bai sani ba amma karɓa ko ba karɓa ba, wallahu alam. Kuma ba a sa shi, ba a hana shi. Don haka in an yi abin ya ga dama sai ya karɓa, in bai ga dama ba kuma bai karɓa ba. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sa mu cikin wannan da su tsira. Sannan bayan haka na aka ce ula'ika yusari'una fil khairati, waɗannan su ne suke rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Wannan shine mafi ɗaukaka wajen raja. Sannan akwai duniya, ai shine na ƙasa, almudhnibu ta'ibu, shine wanda ya zunubi shi kuma yana tuba, yarju maghfiratallah, yana neman gafara Allah. Amma al'asi, ai wanda ya sabo, al-musirru at-tariku lit-tauba, wanda ya doge akan zunubi kuma ya ƙi tuba, wa yarju rahmatallah, sannan kuma yana fatan samun rahaman Allah, fa hadha tamanni, wannan shi tamanni ne, wa laysa raja, ba kuma shine raja ba, kuma ba a son shi. Wa hadha an-naw'u madhmumun, wannan na farkon, wannan nau'in shi kan ba a son shi, na biyun nan. Wal awwalu mahmudun, amma na farko ana so wanda zai yi wannan. Saboda haka fal mu'minu ai jama'a ihsanan wa khashiya, saboda haka shi mumini ko mumina suna tattara ayyuka masu kyau, sannan kuma ga su suna jin tsoro. Wal munafiqu jama'a isa'atan wa amnan, shi ko munafiki sai ya tattara ga munana aiki ga kuma fata, ya ce ai shi zai tsa. Shi yasa wasu ma abin nan suke cewa laysal imanu bit tamanni wala bit tahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Shi imani ba tamanni ba ne, mutum ya riƙa guri, ba kwalliya ba ne, ba ado ba ne, amma ma waqara fil qalb, abin da ya tabbata a cikin zuciya, wa saddaqahu al-amal, sannan kuma aiki ya gazganta, wannan shine imani. Imani ba kwalliya ba ne, ba kaza ba ne, mutum ya zama ya yarda kuma ya aikata. Wannan shine arraja. Sai al-khawf. Al-khawfu huwa gham, shi wannan shine ghammun yalhaqun nafsa litawaqqi makruhin, shine damuwa ko bakin ciki da ke haɗuwa a cikin ran mutum saboda mutum yana tunanin wani abu mara kyau zai same shi. Fa in tayaqqana al-makruh ay summiya khashiya, idan aka tabbatar abin zai tabbata to ya zama khashiya kenan. Wa didduhu al-amn, kishiyar shi ko shine aminci. Wa huwa laysa bi diddir raja, shi ba shine kishiyar raja, bal huwa ba'ithun bi tariqir rahba war raja, shi ke sa mutum ya ji tsoro, ya ji ya fata, ba'ithun bi tariqir ragaba, sannan kuma da kwaɗayi, duka wannan ya tattaro. Wala budda min al-jam'i bainal mahabbati wal khawfi war raja, babu makawa sai an tara waɗannan abubuwa guda uku, dole sai sun haɗu. Duk wata bautar da mutum zai yi sai ta haɗa abubuwa guda uku nan, ga so, ga tsoro, ga fata.
Mutum yana son wanda yake bauta mawa, da yana hararo, yana kallo aikace-aikacen da yayi yake masa na yau da kullum, na ni'imomi, ga lafiya, ga arziki, ga ci, ga sha, ga sutura, ga komi, ga kuma sannan babban ni'ima, ni'iman addini. Domin Ibnul Qayyim yana cewa idan mutum ya lissafa ni'iman abinci da ni'iman tufafi da ni'iman 'ya'ya da ni'iman matsayi da ni'iman kaza gaba ɗaya, in dai bai lissafo da ni'iman musulunci ba da kuma ni'iman samun Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tunanin shi bai da bambanci da na dabba. Saboda haka wannan ni'ima ta addini ita ce babban ni'ima, domin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da musulunci ya yi mashi babbar kyauta. Shi yasa muke magana kullum, magabata na cewa mu ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya samu na cikin 'yan aljanna, ya saba mu cikin 'yan wuta. Domin tunda Allah ya bamu musulunci kyauta ba tare da mun yi wani aiki ba, ba tare da mu muka nema ba, ba tare da mun tashi mun ga Allah ya bamu musulunci, to ko muna fatan cewa Allah zai bamu aljanna a yayin da muna roƙon shi kuma muna aikata 'yan aikace aikacen da zamu iya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine tamamun raja. Na haka za a hada duka, ga so, ga tsoro, ga fata. Qala Ibn al-Qayyim: alqalbu fi sayrihi ila Allah azza wa jalla, wato ita zuciya a lokacin da take tafiya zuwa wurin Allah tabaraka wa ta'ala, bi manzilati ta'ir, kaman kwatankwacin tsuntsu ne. Shi tsuntsu, fal mahabbatu rasuhu, to mahabba, so shine kan tsuntsun. Sannan wal khawfu war raja janahahu, sannan bayan haka nan kuma da tsoro da fata su ne fikafikan tsuntsun. Yanzu tsuntsun aka ce ba kai zai rayu? Ina aka ce ba fikafikai guda biyu zai tashi? To dole waɗannan abun guda uku sai sun haɗa. Fa'ida sakana al-khawful qalba, idan tsoro ya riga ya shiga cikin zuciya ya natsu, a haraka mawadi ash-shahawati minha, sai ya ƙone duk wuraren sha'awa da ake yi, wa da duniya anha, sannan kuma ya kore duniya daga wannan ran, sai rai ya zama natsatse kenan. Allah ka samu masu natsuwa. Sannan sai wal khawful wajib, akwai tsoro na dole, shine huwa ma humila ala fi'lil wajib, shine abin da ya ja mutum, ma hamala ala fi'lil wajib, shine abin da ya ja mutum har ya aikata abin da ya zama dole, wannan dole ne. Wa tarkal muharramat, da barin kuma abin da suke haram. Duk abin da zai sa ka ji tsoro, in mutum bai sallah ba kaza zai faru, sai yayi, wannan tsoro wajibi ne. In mutum ya fada ya je ya zina, ya ga abin da masifar da za ta faɗo sai ya bari, wannan tsoron wajibi ne irin shi. Sannan bayan haka nan wal khawful mustahab, akwai tsoro wanda shi ko mustahabi ne. Huwa ma hamala ala fi'lil mustahabbat, shine wanda ya sa mutum ya aikata mustahabbat, abubuwan da suke mustahabi mutum ya riƙa yin su, kamar sallolin abun nan ba, kamar abubuwa waɗanda ya san abun nan ba, wa tarkil makruhat, da barin waɗanda suke makruhai, wanda yake abubuwa ne ba wajibi ba amma yin su yana da kyau, da sauran abubuwa kamar yawan yin asuwaki lokacin kaza, duk da wasu na ganin ya kai sunna ma da abun nan ɗinsu, amma dai akwai abubuwa waɗanda suke ba dole bane mutum, amma yana da kyau in yayi su. Wal khawfu min ghairi llahi anwa, shi kuma tsoron wani Allah shi kuma kala kala ne su ma, har wajen kala guda uku. Shirkun akbar, akwai wanda in an yi shi shirka ce babba. Jin tsoron wani Allah irin wannan tsoron mai tsanani, wannan shirka ce. Wa huwa khawfu sirri wat ta'alluh, shine tsoro na ɓoye da na bauta wanda Allah ya wajaba a yi mawa, sai mutum ya koma ya ma wani Allah. Yajibu an yakuna lillahi wahdahu, wannan shi Allah kada ake mawa. Tsoro da bauta wannan Allah kada ake mawa. A ɓoye kana jin tsoron Allah a zuci da tsoron wajen bauta. Khal khawfi min alihatil mushrikina an tadurra aw tusibahu bi makruhin. In ko mutum ya ji tsoro ya koma yana jin tsoro, yana jin tsoron mushrikai, ko yana tsoron dodo, ko yana tsoron wasu wai za su iya cutar da shi, ko Allah, ba yadda za a yi wani abu ya samu mutum sai in Allah tabaraka wa ta'ala ya so. To mutum ya riƙa jin tsoron wasu, ko ya bar abin bauta, ko ya bar bauta saboda tsoron wasu dan wani abu, to wannan ya zama shirka babba ne irin wannan tsoron. Mutum ya zama yana jin wannan, wannan ya bata komi. Dan asalin tsoro Allah kawai ake mawa irin wannan na bauta ko irin na yin sirri tsakanin mutum da Allah. Sannan akwai shirkun asghar, wa huwa tarku wajibun aw fi'li muharramin khawfan minan nas, shine mutum ya ki aikata, ya bar wani abu wanda yake wajibi ne ya aikata sai ya ki aikatawa, ko kuma ya aikata wani abu haram saboda tsoron mutane. Kamar yadda za ku gani wani lokaci a ma'aikatu ko a wasu wurare, wai in oga kwata-kwata bai zo yi sallah ba, shikenan mutum ya sallah. Ko mutum yana tuka wani a ki sallah, a haɗa sallo gaba ɗaya, ba ruwan shi da in yi magana ya ce ai saboda shi ogan shi bai yadda ba, ko kuma wani abu. Ai tsarin aiki ma bai ce haka ba. Saboda haka ko kuma a cikin gida ko wani abu mai kama da wannan. To waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ba su halatta ba a babin tsoro.
Sannan ja'izun, akwai na uku, kal khawfi tabi'i, kamar tsoro irin na ɗabi'a, mutum ya ji wannan ba komi, min adh-dhi'bi wa ghairihi, kamar mutum ya ji tsoron kyarkeci ko waninsa. Ya tunanin waɗannan abubuwa idan sun zo, in ya gansu zai ji tsoro, wannan ɗabi'a ne. Ko kuma a buga wani abu ya ƙara, mutum ya zabura, ko a matse shi ta baya bai sani ba, ko a zaburar da shi ta baya bai sani ba, wannan tsoro ne wanda yake shi ya halatta, ana iya yin wannan. Sai az-zuhudu, akwai abin da ake ce ma az-zuhudu. Shi kuma zuhudu huwan sirafur ragabati ani shay'i ila ma huwa khairun minhu, shine mutum ya juya abu, ga abu wanda yake ya koma mutum ya kalli wani abu ya ga wanda ya fi. Ana magana akwai zuhudu, akwai wara. Mai zuhudu shi yakan tsaya ne ya kalli, ko lokaci ne in ya kalli, in na aikata kaza, in na aikata kaza ba laifi, amma kuma akwai lada ba lada, sai ya ce ba zai yi ba. Shi ko mai wara kawai zai iya zama ya hira ko ya magana akan abin da ba lada ba zunubi, shi wannan zai iya yi. Amma mai zuhudu zai ce maimakon mai marar lada, to ba sai mai lada ba. Shi yasa wasu malaman suke cewa wanda yake da hankali ya san ya kamata, to ya kamata ne kawai kada a gan shi sai a wuri uku: ko dai a masallaci lokacin yana ta bauta, ko wurin sana'a shi ne wajen neman cin abincinsa, ko duk in ya gaji daga wannan to yana cikin gidansa. Amma wanda zai je majalisar hira ya zauna a yi ta tattaunawa, a yi ta maganganu waɗanda maganganun nan ba su da wani amfani, to wannan yana ma kanshi asarar lokaci kuma yana ma kanshi asarar rayuwa. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan shine aka ce shi wannan shi mai zuhudu shine huwan sirafur ragabati ani shay ila ma huwa khairun minhu. Wa zuhudu fi dunya ay yurihul qalba wal badan. Gudun duniya, idan mutum ya nuna ba duniya ce gaban shi ba, wannan yana hutar da jikin zuciyarsa kuma yana hutar da jikinsa. Warragabatu fiha tukthiru hamma wal hazan. Tsananin kwaɗayi a duniya yana haifar da baƙin ciki, yana haifar da damuwa. Wa hubbud duniya ra'asu kullu khati'a. Kuma son duniya shine gadon bayan kowane kuskure. In dai mutum ya zama ɗan duniya ne, to kuwa lahira ba za ta anshe shi ba. Domin duniya da lahira malamai sun ce kaman kishiyoyi ne, ɗaya ba ta ansa ɗaya. In ka zama ɗan duniya, lahira ba za ta anshe ka ba. In ka zama ɗan lahira, duniya sai ta gasa ka. Saboda haka sai mutum ya zaɓi wanda zai ɗauka. Wa bugudu ha sababu kullu ta'a. Idan mutum ya nuna duniya ba ita ce gaban shi ba, shine sababin kowace da'a. Wa zuhudu fi duniya bi an takhrujaha ay min qalbika. Shi ko gudun duniya shine kai ƙoƙari ka fitar da ita daga zuciyarka, ba ita ce babban abun gaban ka ba. La an takhrujaha min yadika, ba ana nufin ka fitar da ita daga hannunka ba. Shi yasa ake cewa wala taj'alid dunya akbara hammina wala mablagha ilmina waj'alha fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ita duniya kakkasa ta ta zama ita ce akbaru hammina wala mablagha ilmina, kar ta zama ita ce kololuwa. Waj'alha fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ka sanya ta a cikin wato hannuwanmu, kakkasa ta a zukata. Na haka ba ana nufin duniya kar ta shiga zukata ba, abin nan hannuwa ba ne, amma kar ta shiga zukata. In ta shiga hannu ka sarrafa ta, in ta shiga duniya ta kai ka tabaro. Wa huwa zuhudul juhal. Wannan son duniya ma ta'alluqil qalbi biha, idan ko mutum ya koma yana riƙe wannan shine zuhudul juhal. Qala sallallahu alaihi wasallam, ni'mal malu salih lil mar'i salih. Ma dalla da duniya ta abun nan ba, ma dalla da dukiya mai kyau ga mutumin kirki, domin shi mutumin kirki ba za ta halakar da shi ba. Yana wannan ba. To mu tsaya nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. A lokaci na gaba sai mu karasa akan wannan mawdu'in insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.